Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah yau za mu tashi a cikin ita kuma abin da ya shafi a Risalatul Huquq ta Imam Zainul Abidina. Za mu tashi haƙƙi na nawa ne, Malam Sani? A thaminu wa thalathuna, 38. To za mu tashi wa amma haqqul khasmu al mudda'a ko mudda'i mudda'a alaihi. Yawa, mun yi mudda'i alaika ko wanda ya ƙara ka wancan satin. To yau za mu yi mudda'i alaihi. Yanzu ba kai aka yi ƙara ba. Yanzu wancan lokacin ya gaya mana in dai kai mumini aka yi ƙararka, to kar ka wahalar da shari'a, duk ga matakin da ya kamata ka ɗauka ka yi abi. In ma sharri aka yi maka, shi ma nan ba rigima za ka yi ba da hayaniya, a ɗauki mataki na lalama. In mutumin yana da addini, a bi shi a addininsa, abin da ya halasta ya yi ma ƙarya. Idan mutum yana da al'ada ko tsarin mulki, dokar ƙasa a Najeriyance ko abin da aka yi mana, shi ma aka bi dokar ƙasa a Najeriyance, abin da muke ya saba ƙa'ida na dokar ƙasa, shi ma aka rasa hujjojin da yasa ake yaƙan Malam Zakzaki. Kawai dai sun yi ne dan sun ga dama, dan sun tsane shi. An lura? To haka ya kamata ka yi kai ma in mutum wani daga gefe. Kuma daman ita shari'a ana yin ta ne dan a ankarar da kai babbar shari'a, judgment day ko ranar kiyama, in ji gwarawa da suke ce mata judgment day ko. To saboda an karar da kai wacce rana, in ma nan ka ki yadda, to fa an je lahira shi Allah ta'ala baka ɓoye masa, zai fito da shi fili. Saboda haka in ka san akwai matsalar nan, to bayyana tun nan, sai a gaya maka me ya kamata a yi, sai ya zama an warware. To nan ba kai kai ƙarar ba, ai ba abin nan ba kai aka yi ƙara ba, kai ne kai ƙara. To in haka ne fa, ya ce wa amma haƙƙul kasamul mudda'a alaihi, a haƙƙin abokin husuma wanda aka kai ƙara, shi kuma fa in kana ma tadda'ihi haqqan, idan abin da kake da'awarsa haƙƙi ne, ma'ana gaskiya ne, wancan da muka yi duk mun tafi akan gaskiya ne ko, amma akwai haƙƙi na jini, akwai haƙƙi na gado, akwai haƙƙi na aure, akwai haƙƙi, haƙƙoƙi dai daban-daban. Ita wannan dama ai sunanta ma risalatul huquqi ko, haƙƙin wani, haƙƙin wani, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza. To idan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi ya zama aka cin maka, ka gani, to dama ai kaga zai zama haka ne ko. To shine haƙƙan, ma'ana abin da kake magana akai haƙƙinka ne, in ya zama haka ne, to shi ne sai ke cewa a jamalta fi muqawalatihi bi mukhrajid da'wa. To kai masa mujamala, ajmalta, kai mujamala wajen me? Muqawalatihi, wajen magana da shi wannan mutumin, bi mukhrajid da'awa, wajen fitar da ita da'awar taka. Kai magana da shi tun ana wane ni kuwa da yake Malam Turi ya ce mana, da na je gida na saurari wani kasan na Malam Turi, na ji ya ce duk dare ya kamata mu rinƙa yin wasiya. Kar yadda mu ya ce Muhammad yake ce mana duk wanda Imam Ali ya ce duk wanda duk darensa bai yi wasici ba kafin gari ya waye, to bai baiwa mutuwa haƙƙinta ba. An lura? To duk dare kai wasici ce, sai ka ce wannan ina koya, ina gaya mana ne da ya kamata mujamala kenan. Kai masa magana mai kyau in kana da wani haƙƙi a wajen mutum, maimakon ka tunkare shi ka buga waya, mutumin banza, sai yanzu ina rubuta, ina karanta takardu, na ga ashe har yanzu kaza kaza baka kawo mana ba, an yi kaza, kaga ransa zai ɓaci ko, kuma zaka tayar da hankali. Ƙila ma in ya san kana sane, to da yanzu ƙila da daɗewa ma ya bar garin. Ganin shiru shiru ɗin nan da ka tuno kuma, to ba haka ya kamata ba. Ka ce ina karanta takardu ne sai na duba, sai na ga ashe muna da wata nauyi, me zai hana ka zo mu yarjejeniya? Kuma ga yanzu kasuwa tana tafiya, me zai hana ka zo ko kayan na yi ka rinƙa a shago in yadda maka, in kwastomomi sun zo ka karɓi kaya, in ana ɗan samun riba sai mu rinƙa rage wancan, kaga lokacin kana da shago ne kaza kaza da an lura, sai ya zama an samu matsala. Me zai hana ka zo me haka a kasuwa? An lura ka ko in dai mutum ne shi, in dai ɗan halal ne shi, mumini ne, kai masa haka, zai ce kai wani Allah ya ƙara maka imani. Zai kuma tuna waɗanda suka baka tarbiyya, kai kuma ce kai Allah mun gode ma da ka ba mu Annabi Muhammadu, Allah mun gode ma da ka ba mu Imam Ali. In yanzu ne ya ce kai, in ba almajiran Malam Zakzaki ba zai irin wannan miliyan 100 mutumin ne yake bi na, amma ka da kayi na yi, inda ma na almajirin Malam Zakzaki ai ka ce na ce kawai za a yi. Ka lura? To shine mujamala. Ka bullo masa hanya mafi daɗi da za a ga ka tunatar da shi din, shine mujamala. Bari ba zan mana nisa ba, tunda na san yanzu an gane, an ankara da abin da nake nufi. To kai ajmalat ko ajamalta fi maqawalatihi, kai mujamala shine magana mai kyau, hanyar da zaka bi masa mai daɗi, bi mukhrajid da'awa, wajen fito masa da tunatar da shi, shine mukhrajid da'awa, fito masa da da'awar.
Da kake kaga wannan fa baka je ka kai ƙara ba ma wani alƙali, tun nan zaka fara gaya masa ko fa inna da'awa ko a gilzatan, domin da'awa ma'ana gaya mutum kana da kaza a kansa, ya ce gilza abun babban abu ne, akwai nauyi, tana da tsauri, tana mutum bai fi musma'il mudda'a alaihi, a majiyar mudda'a alaihi. Kun ga akwai alif ya miƙe a tsaye ko akai, kaga wancan da muka yi na jiya mudda'i bai da alif a gaba ko yawwa a kansa. To wannan kaga mudda'a kenan, saboda nan zaka gane ma wasalin da zaka yi wa alif. In kaga alif ya miƙe to wasali sama ne akan shi wannan. Wannan ma malam Turi ya yi mana ita a wajen Musa da Musi, mai wasiya da wanda aka yi wasici. Allura ya ce mana Musa shine wanda ake miƙe da alif ɗinsa a tahrirul wasila lokacin da muke yi. Ya ce Musi shi kuma za ga bai da alif akan ya ara, to nan za ka gane shine wanda aka yi wasici a yi masa. Allura to shine abin da yake faruwa. Sai ke cewa wa qasatta qasada hujjatuka birrifiqi, ka nufi manufar hujjojin naka kuma birrifiqi da tausasawa. Idan duk ka gaya masa wannan har wala yau ko wancan hanyoyin da ka biyo masa in bai ji ba, in ma ka je wajen kamar ka kashi wajen ko wakilin majalisi ko halka ko in ka je ka gaya masa, in ba ka gaya masa ɗin ka faɗi abin ne ta hanyar rifika da tausasawa. Ma'ana aka maka lawu wane ne akwai kuɗaɗe da yake tsakaninmu da shi, kuma da yake harkar nan dai kasuwanci ne kuma al'amari ne na nauyin jama'a, ni ma inda ma nawa ne an lura zan yi in ban masa. To amma saboda halin mutuwa yau da gobe, ba yau ta iya ba san gawa fara ba, akwai kaza da yake tsakanin mu da wani, kuma harkar nan ta kasuwa dai an santa ta zamani yanzu duk bashi ya yi wa mutane yau, mu ma akwai abubuwan mutane tare da mu. To shine nake so a bashi shawara da Allah, in ma sabon shago ne ka buɗe, a ce akar makullahu a danka masa shagon nan, amma ga yarjejeniyar da nake so mu yi da shi, in yayi ciniki yayi haƙuri dan Allah a riba ba zai dinga ɗauka iya na abincin gidansa kawai zai dinga ɗauka. Da Allah bai ma adalci ba. A Buhari ya kafa ƙarfin tuwo a gida, ai an gama, yanzu duk da shi ake kowa. Ya ce iya abincin gidanka kullum da kullum, amma da Allah duk cinikin da aka kuma gurin nan fuska ne ana ciniki sosai. Ya ce aƙalla ma yi miliyan 10 kullum ko ya saka ka a ciki. Ya ce amma da Allah ya haƙura da iya abincin gidansa sai mun warware bashi sai mu ci gaba. Shago nasa, kaya nasa, kai in ba mumini ba zai ma wannan. To dama Imam Zainal Abidin da ni yana magana ne da ƴaƴansa nasa na gida, shi'awa shi'atu ali Muhammad, da su ake magana da za mu warware matsalolinmu. To saboda haka sai ka je ka samu wakilin majalisi, in ma alƙali ne ka je wajensa, daman dai mai hukunci ko shine dai wanda zai muku hukunci, duk wanda za a kawo a ce wannan ya zama muku shi ake nufi da ƙadi. To she kuka yi wannan, to shine ka je masa da rifika. Akwai tausasa da ta wuce wannan? Ka bai mutum jarin da zai juya ya matsi riba a ciki ya biya ka bashi, ai ba rifika da ta wuce wannan. To Imam Zainal Abidin ya ce haka kai masa haka, da kuma hanyar ma da tafi wannan, duk wasu a kwakwalwar ku za ku iya kawo abin da ya fi wannan. Wa amhil almahala, wa amhalil mahala, da sassabcin, wa amhalil mahala, mafi sassabcin sassabci. An lura, ka san akwai Kabiru akwai akbar ko? To shine, to sassabci akwai sassabci ko? To sassabcin da yafi kowane sassabci shine yake so Imam zai ce wa amhalil mahala. Ka san mutum ran zai ba ce mahal mahal, ya haƙuri haƙuri. To sauƙi bisa sauƙi, sanyin rai mafi sanyin rai. Idan baka bin sa bashi, in ya san ka da sararin rai, in kana bin sa bashi kuma haƙurin da zaka yi masa da kyakkyawan tarbiyyar da zaka yi masa ya fida da tawazu'un. In kai mai tawazu'u ne ga mutane, in ka haɗu da wanda kake bai bashi, kai masa tawazu'un da bakawa wanda baka bi bashi, ta yanda ba zai, yanda kawai ba zai samu damuwa tare da shi ba. Haka Imam Zainal Abidin yake so nasa ya zama. Kuma kaga ai an gaya mana falalar bashin ma dama a baya ko? Yawwa, to shine. To kuma wa abyanil bayan, da kuma mafi bayani mafi bayanin bayani. An lura, ma'ana bayani mafi daɗi. Idan ka samu mutum bai da komai, bai da aikin yi, ka zo ka ce masa kana bin sa miliyan 10, yaushe za a fara biyan mu? Wannan da daɗin bayani ne. Amma ka ce wane, to da yake na san akwai abubuwa tare da mu, kuma yanzu ba abin da kuke yi, yanzu ga shago can gurin nan fuska ce ana samun kuɗi, akalla kullum ana cinikin miliyan 10. Ka zo ka zauna a shagon nan mu warware, iya abincin gida za ka rinka haƙura da shi. Kaji a yi haƙuri, na san jaraba ce ta Allah ta'ala. Da Allah wannan bayanin ya shi kansa zai ji wani farin ciki, in ya je gida ma sai ya ga ya sassa ce kai wallahi wani dan aljanna ne, da ana nuna dan aljanna a duniya ni kawai Alhaji wani zan nuna. Yawwa, ya ji a bayanin bayani, kaga bayanin ne ya fi kowane bayani. To amma in ba haka ba, bai da komai, shi aikin banza, Kawai ana rabiya da harka ana cutar jama'a. To Allah ya kama ka. Yanzu malam Zakzaky in yaji wannan abun da kai mun zai ji daɗi? Kai ma in yaji abin da kai ba zai ji daɗi ba. Dan daga tarbiyyar Imam Zainul Abidin ne. Yanzu in sai da yaji abin da kai mun zai ji daɗi? Eh, shiru shiru daga kasuwanci. Kai baka san da ake kasuwancin banza a Najeriya? An lura? To wannan shine hanyoyi da Imam Zainul Abidin ya faɗa mana, amma fa yana magana da nasa ne. Kai in ka san nasa ne ka sani. Shi ma wanda ake bi in ya san na Imam Zainul Abidin ne shi ya sani. Ma'ana kamar yanzu in ka san kai na malam Zakzaki ne ka sani, in shi ya san shi na malam Zakzaki ne shi ma ya sani. To duk wannan matakan namu ne da na jiya da na yau da muka yi. An lura? To shine sai yake cewa a bayanil bayani kenan wa altaful lutuf, kuma mafi liduful lidufi. Yanzu in jarinsa ne yake juyawa, in ka zo ka ce in alƙali ne ya ce masa ya ninka ba da dubu, in kotu aka je za a ce ninka ba, in miliyan 10 ne za a ce kullum ya kawo 10,000 ko? Sai ka ce masa kawai ka dage alal aƙalla duk wata ka rinka sauke 10,000 aƙalla, ko kuma duk sati ka kawo 10,000. Ya altaful lutuf, ai kaga yayi. Alhamdulillah. Walam tatashagal an hujjatika mi munaza'atihi, ba sai ka je ka shagalta akan hujjarka ba, bi munaza'atihi ta hanyar yi munaza'a jayayya da shi, bil qili wal qali, ba sai ka ɗauko lauya ba. Inji Imamu Zainul Abidina. Kar ka shagala dan kana bin mutum kuɗi ka ce bari in je in ɗauko lauya. A lauyan mu ga lauyan nan yana mana magana yanda ake tsari. In dai kai mabiyin mazhabin Ahlul ne baka buƙatar lauya. An lura? Tambaya wanda zai ce to ai yanzu gashi sai da ya ɗau lauya ko alzimuhum ma alzimu anfusahum. A wannan zamanin ai su suna ji da lauya, lauya suka yi imani da shi, ba wannan lauyan na gaban mu ba da yake mana nasa lauya ko. To a lauyan nasu ne aka lizumta masa ai dan shine ai ake ganin masanin dokokin ƙasa ko. To yayi bincike ya gano laifin harka. Sun gano? Yawwa. Namu kuma fa na ɓangaren harka da ya tsaya ya kawo hujjoji da aka ba da dama a dokokin ƙasa? Ba su a dokokin ƙasar? Sun sha ƙasa ko ba su sha ba? Alhamdulillah. To wannan shine abin da ake taɗi. Amma in a nan a junanmu ne mu ya Imamu Zainul Abidin yake buƙata ke cewa to lauya ya huta, sha zaman ka lauya inda za a bi Imamu Zainul Abidina. To shi ke cewa kar ka shagala akan hujjarka in dai ka san kana da ita, bi munaza'atihi da jayayya da shi wannan da ka kai ƙara, bil qili wal qali, ta hanyar qila wa qala. In aka ce ana kai ma ka san in an ce qila wa qala ne ko ka san akwai matsala. A anka haka ge fa tadhhaba anka hujjatuka, sai hujjar ta kama kuma ta zama ta bi shanin sarki. An lura? Kana cewa ga ɗauko lauya, to yanzu hujjarka ta zama sacin ake. Kai fa kana da ita ruwa ruwa, ka san kana da hujja, amma ka ce kana nemo lauya, tun nan Imam Zainul Abidin ne ce kaka da kanka. Kana ɗauko lauya to kaka da kanka, in dai a cikin gida ne man nan muke tare da mu da nan da kai ne. An lura? Wala yakunu laka fi zalika darkan, baka da tabbaci ma a shi. Wala yakunu laka fi zalika darkan, tun asali ma kenan baka da idraki akan abin da kai. Ko kuma wala yakunu laka fi zalika darkan, ba za ka taɓa cimma muradin ka ba akan haka kuma daɗa. Wannan Imam Zainul Abidin yana gaya mana ne cewa kar mu yarda da al'amarin abin in dai gaskiya da gaskiya ruwa ruwa ne, ka san kana bin mutum ba sai ka ɗauko lauya ba. Kawai bayanin da ya gaya ba in kai masa shi kuma in ɗan halas ne, ai ba sai an je kotu ba. An lura? Wannan abin zai warware. In nasa ne kai nasa ne, ba ku buƙatan ku je wajen lauya. Yanzu tambaya, idan muƙaddara duk musulmin duniya, musulmin Najeriya gaba ɗayan mun imani da Allah da manzon Allah, mu dawo jihar Kano, mu ga ɗaya an yi imani da Allah da manzon Allah da malamai, ƙariya ma littafin manzon Allah zai karanta, littafin Allah da su gwamna. Yanzu menene ma'anan caccakuɗa da gaggauraya hukuncin da ake so ake magana a kai na malam sarki? Yanzu in suka ɗauko wancan maganganu na Imam Zain tun daga farko da ya kai ƙara, ko wannan tun da yanzu su muƙaddara su ne suka kai ƙara, yanzu malam sarki aka kai ƙara, me yasa suke ta zagaye-zagaye? Me yasa ga hanyoyin da aka ce a zo a bi a ware gaskiya? Kuma tun farko ma Imam Zain Abidin ne ya ce ai ka ƙudurce abin da kake faɗa gaskiya ne da ka kai shi ƙara, in ba haka ba ne ba to ka bari. In bari mu shiga wancan musafin zai fi fito mana da wannan magana. Yanzu wannan musafin namu ina ga ai za ku ga ya ƙare ko?
Wala yakunu laka fi dhalika darkan, ba za ka cimma muradi ba in ka tafi laliman lauya da ƙili wa ƙala, hujjar ka za ta bi shanin sarki. Wala quwwata illa billah. Imam Zain Abidin ya ce ba mu da ƙarfi wajen ɗabbaka wannan sai daga Allah. To musahafin wayannan shi kuma da ya kawo abin nan sai yake ce mana wa amma haqqu khasmika alladhi tadda'i alaihi, haƙƙin abokin husumanka wanda kake ƙara, bari mu ce kake ƙara, an lura, ma'ana kake da'awar abu a wajensa ko, ya ce in kunta muhiqqan fi da'awaka, in ka zamo ka cancanta, macancanci ne kai, shine muhiqqan fi da'awaka, a cikin da'awaka, ma'ana abin da ka faɗa haka ne. Yace a jamalta muqawalatahu, to ya ce ka ƙawata, ka kyautata, kai masa mujamala, an dai gane mujamala ko. Yace a jamalta muqawalatahu, wajen magana sa kai masa mujamala, amma mutum bai yi nan ba ya koma ba ya bin ko. Yace walam tajhad haqqahu, baka wahalar da haƙƙinsa ba. Allah allura baka wahalar da haqqahu, haƙƙinsa ba, ma'ana ba haƙƙinsa ba ne kake so kai masa rumbata. Kaga wancan da muka yi babu walam tajhad haqqahu ko, ba haƙƙinsa ka kai ka rubuka ba. Yanzu misali malam sarki ai magana yake akan cewa ga ka tobara a cikin musulunci, kafirai suna ɗauka suna zagan mana annabi da ita, irin yadda Salman Rushdie yayi. Munafukai suna ɗauka suna cin mutuncin manzon Allah, irin yadda Jalo Jalingo yayi ko ya kafarta iyayen annabi. Malam sarki yake cewa a ebe wannan ruwaya ne na 'ya'yan Hindu, mu zo mu ɗauki ruwayan 'ya'yan Fatima salamullahi alaiha, a daina faɗin Fatima. Haka wannan magana yake. Sai suka ce kai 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 kai, wannan ai zai rusa su daga farko har ƙarshe. A wannan ai zai feɗe su daga ka har bindi. A wannan ai kaza kaza. An lura sun san gaskiya ne, amma sai suka shigo cikin haƙƙinsa suka ce ai shi ne ma yake ɓatancin yanzu. Su wayancan wankai ku ne da mai kenan wayanda suka yi. Me yasa duniyan sunna ba sa magana akan Salman Rushdie? Ai sun ga littafin su ma. A lokacin ma sarakunan Saudiya suna wani biki ne na Fati radda aka yi lancin ɗin littafin nasa, shi kuma ya fita a ranar su kuma bukukuwa ma suke, aka yi tauzi'insa a duniya, ayatu shaidan kuru-kuru ga sunan littafin Ayatullahi, da ya gani hankalinsa ya tashi. Wai ayatu shaidan ya gyara littafin. To ayatullahi wannan Allah ma da ƙarfi ke gaji. Herin yi ma kaga aka yi magani. Wai ayatu shaidan ya ce oke, to shi shine shaidan din ai. Shine shaidan din, tunda daman daga shaidanu ya samo ruwayoyin, duk ƙarya ne, ba ta zo da gidan annabi ba. Ayoyin shaidan din ne ya ɗauko, to ayatullahi sai ya maganin mai ayoyin shaidan. An lura? To ayatullahi shi kuma a wannan lokacin da ya ga littafin, an ce shi ne ma sanadiyar shahadar Imamu Khomeini. Ganin cin mutuncin da aka yi wa kakansa a cikin littafin zuciyarsa ta buga. Ka duba gwagwarmayar da aka yi da bala'o'in da ya sha, an kashe masa ‘ya'ya da jikoki. Ɗansa har ya zama mai rawani, baƙin rawani, aka kai shi sai da Ahmad. An ce yana tafsiri ma ya ɗauko tafsirin suratul Fatiha. Fatiha kawai an ce mujalladi wajen ko 20 ya mata. Tsakanin Fatiha da Bakara har sai da yake cewa inda an mana mugunta da aka kashe shi bai gama wannan tafsiri ba. Da an gama tafsiri to suka shahadantar da shi bai gama tafsiri ba, amma Imamu kuma da zuciyarsa bata buga ba. Amma yana ganin littafin nan na Salman Rushdie zuciyarsa ta buga, daga nan ya kamu da ciwon da shi ya shahada. Kuma ya ce wannan hukuncinsa kisa, ya ware kuɗi ya ware wanda ya kashe shi ga abin da za a bashi. Duniyar musulmi ba wanda ya yi, duniyar ahli sunna ba sai haka ba. Dan me? A cikin littattafan sa ya yebo hujjojin duk da ya kuma akwai in za su yaƙi Salman Rushdie, to bari mu ce rijis, to akwai rijis da yawa da zai cusa a cikin addini, sai an kore su sannan Salman Rushdie zai koru. In ko ba haka ba to gara a lalata annabi. Haka ne, da su taɓa marubutan su gara an taɓa annabi. Alabashin an je lahira duk abin da za a yi. To amma ta Allah ba tasu ba. Dole ba, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait. Ai tana nan kuma har yanzu su na cikin bargon ɗiyan su su ne suke wannan aikin. Ba zai yiwu a kawo wani abu wanda bai da alaka da gidan annabi ba, ƴaƴan annabi su bari za su yi tambola da wannan abun. An lura? To wannan shine abin da ya faru, sai ya zama Imamu Khomeini ya yanke wa Salman Rushdie hukunci. To shi ko malam sarki kora irin wancan abin yake. An lura? Na ji an ce amma ban gani ba, wai Saudiya sun yi wani katun ɗin Imamu Khomeini bayan wannan hukuncin da aka yanke. Ban gani ba dai, amma dai an ce wai sun yi. Ban sani ba ko da muzantawa ne.
Da goro.
Da horo a horo
Suka nuna shi ba. Don saboda su barranta da wannan
saboda su baranta da aikin da aka yi a America, su burge America.
da wannan.
An lura? Shi kuma wannan makashin fa kuruba ba. Shi wannan ma ina ga an lissafa shekarunsa, ba a haife shi ba sanda.
Shekara 5.
Tunda Imamu 25, hukunci kuma shekara 33.
Shi labari ya ji kawai na.
Labari ya ji kuma shuka shi aka yi. Saboda ya gudu can sun ba shi mafaka. Shi kuma Imam kuma yana tunda ya yanke hukunci, ƴaƴan halas na gidan annabi suka ɗauki wannan hukuncin sai an yi. Balabane ne, ɗan Hezbollah ne, ya koma Amerika da zama, da shi da matarsa.
Ya auri ba Amerika.
Suka haifi, a can ma ya aure da, ya haifi ɗan Amerika, ɗan ƙasa, kuma ya saita shi a aikin da yake so a yi, ya zama ɗan annabi Muhammadu.
Ma yau. Harisu ne kawai.
Ya taso aka ba shi tarbiyya, kuma duk wani gurin tambele da wasa da raye-raye yana nan, wa yake nema?
Salman Rushdie.
Kaga ya kamata mu ɗau darasi a nan.
Gaskiya ne.
Ashe akwai harisawa ƴan rawa, akwai allura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bari kan na bari to tona ba komai, ko da yake ba sai na tona ba.
Ƙara lafiya.
Lokacin da aka yi waƙiya, akwai wata baiwa Allah da ake so a je a gano ina za a kai ƴan uwa. Bari mu faɗa shi kenan. Ai muna da wata hanyar ma sun daɗe wannan da za a yi ko? Sai aka ce ki a samu sista wadda za ta yi mana shiga ta Ngozi, ta je ta gano ina wayannan sojojin za su kai yan uwa da aka ruɗe. To shine wata yarinya sai ta kira ni daga Kaduna haka. Ta ce wai kamar ni ne mufti. Wai kaza kaza aka ce wane ne ya ce ba zan faɗi sunansa ba, ka aje a kashe shi. Ita ma ba zan faɗi sunanta ba, ina ga kuma ta rasu baiwa Allah. An lura? Sai ta ce ga yanda aka ce ana so mu je mu bi sojojin nan da za su binne, amma ana son kaza. Na ce ƙwarai kuwa, cire kanki, taje ki ɗaura ribon, ki sa matsatsin kaya, ki bi su mayu ne, za su iya saki ma har a gaban mota. Kuma ta yi hakan, kuma ta je ta gano, kuma duk abin da aka yi a gabanta. An lura? Me ya ja wannan maganar? Wannan ɗan da aka dasa, aka auri ba America, ta haifa Imam Mahdi soja, ya taso kuma ya ɗabbaƙar da aiki. Saboda haka in bayan wannan ma kuma duk abin da zai biyo baya biyo shi ma kuma nasara ne.
Insha Allah.
Kuma jama'a ba kuɗi aka sa ba? To ba sai na je zuciyarsu ba dan wancan kuɗin suka yi ba.
Gaskiya ne.
Kwaɗai ne.
Kwaɗayi.
Ba dan kuɗi ba ne, dan kwaɗai ne.
Gaskiya ne.
Lahira suke so.
Gaskiya ne.
Wannan kuɗin da shi ba dan dai daga hannun Imam Khomeini ya fito ba, da sai in ce da shi da ba zan ce banza ba tunda daga hannun Imam Khomeini ya fito, shi ma mai daraja ne. An lura? Amma ba dan shi suka yi ba, dan Muhammadin Rasulullah din shi din za a yi wa. Amma aka je aka yi shuka, aka yi mata ban ruwa, ta fito har ta isa aiki, kuma ta yi aiki shekara sa 25, hukunci shekara 33, amma an kaddamar da hukunci ga masoya annabi na haƙiƙa. Maƙaryata kun zo kuna wa bayan Allah ƙarya, saboda ana fito da ana tonawa iyayen gidanku asiri a dashen da suka yi. To wannan shine abin da ya shafi kun baka zamo a abin nan tajhad haqqahu, baka wahalar da haƙƙinsa ba, ma'ana ba haƙƙinsa ba ne ba ka shiga jiki. Yanzu shi malam sarki haƙƙinsa ne, kakansa yake karewa, sai aka ce wai zagin sa yake. To a hakan an je kotun sun ki su fito su faɗi komai da komai, amma a hankali a hankali duk zama a hankali abu yana bayyana, mutane yana cewa a ashe da man ƙarya ake a malam sarki. To ku zauna nan a yi tagara ku a mai da ku bol, ku tafi makaranta ku yi karatu. A tafi makaranta a yi karatu. Wannan abin da ake faɗa matsala ce ta kabari, kuma kowa zai shiga, Ganduje zai shiga, ko malaman Kano za su shiga, malam Karibu zai shiga kabari. Magana ce ta kabari ake yi, kuma don mutum ya tsarkake kansa ne. To menene za a tsaya ana wani zagaye-zagaye? Ku fito ku faɗi gaskiya in kun damu da lahira. Amma ga dukkan alamu ƙila lahiran ce ba su damu da ita ba, shi yasa suna ganin abun iya nan ne ko? To a nan ɗin ma ba za ku yi nasara ba. In farin jini suke nema ba za su yi ba idan jama'a.
Insha Allah.
An lura? To wannan shine. To shine ma har na ga suke buga hoton wai Sheikh Abdul Jabbar da na yi wannan Salman Rushdie din. Wai yanda aka yi Malam Abdul Jabbar, ai yanda aka yi Salman Rushdie, ai wa Malam Abdul Jabbar kaji kazamai. Ba su ɗauko Jalo ba. Ba su ɗauko malaman su masu tafsirai ba, gaba ɗaya sun ce su ai musu irin wannan da suke zagin annabin, wanda shi kuma malam sarki ya ce duk wannan abun cin mutuncin manzon Allah ne, ƴaƴan Hindu ne suka yi. Ruwa ƴaƴan Hindu ce, ba su ce ai musu haka ba, amma shi wai aka shi saboda yana tona wa iyayen gidansu. Yanzu ga America, dan Allah abin da ta yi katun da horo na Imam Khomeini dan ta burge Saudiya kai, dan ta burge iyayen gidanta.
Saudiya. Amerika.
Wannan dokar wai su bannanta da to ai dan America ne sai muga ta tsaya. A Ƙasar ta aka dasa wanda yanda mai zagin ya fito a ƙasar ta, to ɗan ƙasar ta ne. Saboda haka rigima ce ta ɗan ƙasa da ƙasa, ka kusa mana baki.
Shi Salman Rushdie ma gudu zuwa yayi, ɗan Ingila ne ai.
To ka gani, amma ta karɓe shi. To shi ma wannan zuwa yi, shi ma balabale ne ko?
Ai shi
Yawwa, amma shi da ya zo sai ya zama sai da aka kafa hujja. Amma shi ga zama su ɗonono ne ko? To shi kenan, rayuwa ta ɓingile in Allah ya daba dan Ingila ba kuma dan ina. To shine, to ya ce kaka mun fahimci wancan magana ko? To wa in kunta mubtilan fi da'awaka, haka ne? Idan ka zama mubtilan, yawwa, dama wancan musabin ne na wayancan. In ka zama mubtilan, me ƙarya fi da'awaka, a da'awaka shine mubtilan. Kai kanka ka ƙaryata kanka. Me za ka yi? Yace ittaqaita Allah azza wa jalla. Yace to wallahi ka ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Imam Zainul Abidin yana magana da nasa ne. To ni ma bari in juya ta kan azzaliman mahukumta, tunda ya kan malam Zakzaki hafizahullah abin da yake faruwa a yanzu, zuwa kan malam sarki da gwamnatin jihar Kano da malamai. In kun ƙaryata kanku a abin da kuke faɗa, to ittaqullaha azza wa jalla. In kuma ba haka ba ne, ku ba da ƙoƙari ku kawo mana hujjoji. Har yanzu al'umma suna son su tabbatar da hujjojin nan, a daina rudu. Idan kuma kun tabbata da ƙarya kuka yi, to ittaqaita Allah. Yanzu wannan yana magana akan kai kai kaɗai, to ka ji tsoron Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa tubta ilaihi, ka tuba. Ka kai mutum ƙara alhanin ƙarya ne kira kai, to ka ji tsoron Allah. Wa tubta ilaihi, ka tuba zuwa gare shi. Wa tarakatar da'awa, ka kori ƙara, ka ce ka janye ƙararka. Gwamnatin jihar Kano in ta tabbatar ƙarya take a malam sarki, ta janye ƙararta, ta sallamar, su biya shi ɓata man lokaci da suka yi, su nemi ban haƙuri ga ɗalibansa da suke kwarkwaɗar ilimi aka shiga tsakaninsa da su da al'umma annabi da ake fito musu da haƙiƙanin saƙon annabi aka shiga tsakaninsu da shi zuwa wannan fatara, su nemi yafiya. Haka gwamnatin Najeriya ta nemi yafiya ƴan uwa ƴan harka. Shekara nawa ta shiga tsakaninmu da malam Zakzaki? Shekara nawa suka shiga tsakaninmu da malam mutanen Kano? An ɓoye mana shi tsawon shekaru. Ko sun fito da shi muna bin su haƙƙin shiga tsakaninmu da shi, da mun sauke littattafai farjak. Sun ban mu muna ta dakon jahilci. Sun ɓoye mana malaminmu. Ka gani ko? Sun ɓoye mana malaminmu. Da ma sun ba mu wanda zai kwatanta mana ko da ɗan dama dama, to sai ya ƙara daddamawa. To Allah ya mana maganin su gaba ɗaya.
Allah ya ƙara lafiya.
To wannan shine abin da ya kamata su ji tsoron Allah, su je yayi ƙara. Fa inna lidda'awa gilza, domin a wajen kai mutum ƙara akwai gilza. A nan gun sai mu ɗauke ta ma'ana aka ce mutum ya kai ƙararka, an lura gilza akwai cin mutunci a ciki. In mun ɗauki kai ƙara irin na jahiliya, ka san aka kai mutum ƙara in babba ne kamar malam sarki, ai kaga yaɗa aka yi, kwamishinan yan sanda ya zo ya kama shi, an tafi da shi an kai shi gidan gyaran hali. Wai yanzu mummunan hali ne wannan, cin mutunci ne ko ba cin mutunci bai? Su ba shi haƙuri, sun ci mutuncinsa. Idan ƙara irin ta jahiliya ce. Idan kuma irin ma a ɗaiɗaiku ne, in ka gaya mutum abu ba daidai ba, ka ce wani ina bin ka bashi, sai daga baya sai ka duba ashe sunan ne ya kama Ali Muhammad, kana da A, kana da B, kana da C. Sai ka ga Ali Muhammad kana bin sa bashi C ne, sai ka ɗauko na A, sai ka zo kai ma bayani. Ana cikin bibiya bibiya, shi ma da yayi dam ya san dai yana hudda da kai, kuma zai iya yi wakila kana bin sa bashi adadin da ka faɗa amma ba nasa ba ne, sai ya ce ah, ashe kai Ali Muhammad C ne na baka. To yanzu sai ka zo ka bashi haƙuri da firgita shi da kai da batun nauyin bashi. Ka san nauyin bashi bala'i ne in aka tuna ma, musamman in ka manta ko. To shi ma haka balanta ne kuma irin wannan na jahila. To a cikin da'awa akwai gilza. An lura fi sam'il mudda'a alaihi, a kunnan wanda ake gayawa zai ciki ni din yawwa, da an ce ai an kai ƙarar wani ko an kawo masa sammaci, to akwai nauyi a abin. Kuma wa qasatta qasdata hujjatika, sannan manufarka ya zama manufarka ita ce hujjarka birrifi'i, ka nufi manufar hujjar nan taka birrifi'i ta hanyoyin da ya dace na rifiƙa, ba sai an ci mutuncinsa ba. An lura, ba sai an zo da yan sanda an kawo mutum tun nan ana dukansa ko an sa masa ankwa ko kaza kaza. A'a, duka ce ku bari ma za mu zo da shi a mota in kai mai kuɗi ne. An lura, kaga wani abun nan ba sai ya kai da haka ba. Ka ca su kai za su zo unguwan nan su yi ma wulaƙanci, na ce gara mu je tare da su. In kun je ma duk abin da za a tattauna suka ce su tsare, sai ce a ku bar shi ya koma cikin iyalinsa, bashi ne ni ne nake bin sa, in dai ya yarda zai rinka biya ba sai an kai shi an tsare shi ba. Kamar yanzu malam sarki haka ya kamata su yi, tunda ba su da gaskiya, ba su da hurumin da za su tsare shi su shiga tsakaninsa da mutanensa, tunda abin da suke ƙarya ne, da suna neman ɗan sauƙi a wajen Allah sai su bar shi ya zo ya ci gaba da abin da yake, kuma ana yin Shari'a kila a karatuttukan sama wasu kwashin din ya rinka amsa ba sai an je kotun ba. Amma saboda zalunci ne, zaluncin ma kuma baki, munafunci ne, munafuncin ma kuma baki, makirci ne, makircin ma kuma baki, shi suka je suka tsare suna muzanta shi, suna cewa wai ya karke a gidan maza. An lura? To shikenan insha Allah kuma za ku je gidan maza, kuma kila ba maza maza. Yawwa. To shine sai yake cewa da rifika za a yi haka, ba sai an ci mutuncin mutum. Wa am halil muhla, da kuma mafi sauƙin sauƙi. An lura? Ɗin nan babu ana ko wa abyanil bayan, da kuma mafi bayanin bayani, wannan mun yi shi ko. Wa altafil lutuf, da kuma mafi raushin raushi, tausayi mafi tausayi. Walam tatashagal an hujjatika bi munaza'atihi, ita ma akwai a wancan. Kar ka shagaltu akan hujjarka ta wajen jayayya da shi, bil qili wal qal, wajen qila wa qala shine ma'ana ba sai ka ɗauko lauya ba. Fatadhhaba anka hujjatuka, sai ya zama ka kori hujjar taka ma kuma gaba ɗaya, a ce to tunda abin ya zama lalime cikin duhu, inda an ce sai an ɗauko lauya to lalime cikin duhu ne kenan. Wala yakunu laka fi dhalika darkan, sai ya zama kuma ba za ka cimma muradi ba, ko kuma za a ce daman can ashe baka da tabbaci har sai in ma ka ɗauko lauya. To wannan shine maganar Imam Zainal Abidin ce wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfin ɗabbaka wannan sai daga Allah, da mu da wayanda muke wa misali nasiha ko kuma haƙƙinsu ne akan mu mu faɗa, kuma su ma in sun ji sun san gaskiya ne. To in Allah ya sa sun yi aiki ta ita to la hala, in kuma ba su aiki ta ita ba ƙila sai ya zamo su ɗau mataki akan masu faɗa, ƙila sai aika aika. To duk dai abin da aka yi dai saƙo ne muka aika, su kuma in sun yi aika aika ma to la hala insha Allah mu mun fita ko. To insha Allah nan za mu takaita, Allah ta'ala ya bar mu akan daidai, kuma waɗanda ba suka sauka a daidai Allah ya dawo da su daidai. Kuma wannan shine hadafin malam Zakzaki ga kowa da kowa, mai bindiga da mai carbi, an lura, yawwa, da mai rawani da mai gemu, duk wannan shine hadafin sai zuwa gare mu, ba shi da matsala da kowa. To Allah ya ban mu tare da shi, mu zama ban mu da matsala da kowa, mu rayu lafiya, mu mutu lafiya, mu shiga kabari lafiya, mu kwanta a kabari lafiya, ai tashin kiyama lafiya, mu rabu da taron tashin kiyama lafiya, mu shiga gidan lafiya. Yawwa, ma salatu wa
Salli ala Muhammad.
to Allah ya taimaki sai insha.